Samun sakankancewa da yaƙini da ikilasi da tsarkin zuciya yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo waraka a cikin cututtukan da suke damu. So da yawa mafi yawan mutane za ka ji mutum ya ce maka ga abin da ke damun shi, ga abin da ke damun shi, na yi magani, na yi magani kaza. To mafi yawa idan ka diba za ka ga 'yan muyi mu gwada ne. Duk da an sani magani ana yi ɗin don a gwada, amma ka karɓe shi da yaƙini, ka karɓe shi da ikilasi da natsuwar zuciya, ka karɓi wannan maganin zai maka amfani in Allah da sai Allah ya taimake ka. Akwai magunguna ta jaraba, ma ma'anar ta jariba waɗanda muke faɗa a jaraba da kaza akwai da kaza, su ma ka riƙe su da yaƙini ka ga ikon Allah. Akwai magunguna tsibbin nabawi waɗanda littattafan addini suka zo da su da waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin hadisai na kaza yana maganin kaza, kaza yana maganin kaza. Idan ka riƙe wannan da yaƙini, wannan shine magabata suka riƙe yaƙini da yarda da Allah da mai da al'amari ga Allah, sai Allah ya ba su mafita. Kai ma ka jaraba. Maganar sihiri ko maganar iska ko maganar baki ko maganar wane ne, duk wani abu da ya shafi sihiri ko kuma wato aljanu ko iska ko jinnu ko ma menene, ya zamanto ya rikirta miki al'amari ko ya rikirkita maka al'amari. Abu biyu wanda na faɗa a wannan gidan wanda mutane ɗaruruwa suka yi amfani da shi kuma suka samu nasara, shi zan ƙara maimaitawa. Menene shi? Abu biyu shi ne ganyen magarya sidir da abin da ya shafi tazargade. Wallahi duk sihirin da ke jikinka, duk jinnin da ke jikinki, ashik ne, muƙabir ne, wane ne, duk wani sihiri ai wani iska da ke jikinka ko ke jikinki, a ɗauko garin ganyen magarya ko ganyen busasshe a haɗa da magarya a riƙa wanka, a dafa a riƙa wanka, ko garin ganyen magaryan da tazargade a haɗa a dafa shi a riƙa wanka tsawon wata ɗaya. Alhamdulillah. Duk wani ilahirin sihiri da ke jikinka, duk wani iska da ke jikinka, duk wani mugu ko wata muguwa da ta kwana tana tsitsibe-tsitsibe ko tana binne-binne, su gama abin da za su yi, ka yarda da Allah, tawakkaltu alallah, kai wannan za ka samu nasara cikin yarda Allah. Abu biyu, ganyen magarya da tazargade, ba sha za ka yi ba, ba hayaƙi za ka yi ba, wanka za ka riƙa yi kamar yadda ake wankan magani. Ka riƙe wannan, ki riƙe wannan, ku ga ikon Allah. Da yawa mutane ga magunguna nan tattare da su, amma wallahi saboda rashin yaƙini sai ka ga ba a samun ma abin da ake so. Allah ya ba ku ikon jarabawa.